إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake dawowa wannan majalisi da ke nan Masjidu Salam a Basura a wannan dare wanda ya dace da 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta. Jiya mun kwana a aya ta 51 cikin Suratu Ali Imran. Yau za mu tashi a aya ta 52 in Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Har yau muna cikin kissa ko kissoshi da Allah ke ba mu labarin su tun daga faɗin sa na inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Ya ba mu labarin yadda mahaifiyar Maryam ta roki Allah ya ba ta ɗa ko ta yi bakance ga abin da ke cikin cikinta, da in ta haife shi za ta sadaukar da shi ga hidimar masallaci na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kasance ta haifi ya mace, ta sanya mata suna Maryam, ta mata addu'a. Sannan an sanya wakilcin kula da ita ga Annabi Zakariya ta hanyar ƙuri'a, wanda shi ya zanki kula da ita har yana zuwa ya ga yanayin da take ciki a wurin ɗakinta na ibada, ya iske abinci, abubuwan marmari wanda ba a samun su a lokacin nan. Har ya tambaye ta daga ina ta samu, ta ce Allah ya bata, yake kawo mata shi, Allah ke sawa ana kamo ta shi.
To anan ne Annabi Zakariya shi ma ya roki Allah ya bashi ɗa, kasancewar ya tsuwa, matarsa ba ta haifuwa, ita ma ta tsufa kuma. Sai Allah ya bashi, ya amsa mishi wannan addu'a, ya bashi ɗa mai suna Yahya, da kuma ya siffanta shi da nagarta. Sannan sai Allah ya fara ba mu labarin Maryam, yadda mala'iku suka zo suka bata bishara na fifita ta akan dukkan mata na duniya. Sannan suka sake bata albishir cewa da Allah yana mata albishirin za ta haifi wani ɗa mai matsayi. To sai take mamakin ta ya za ta haihu alhali ba ta da aure kuma ba namijin da ya taɓa kusantar ta. Suka ba ta amsa da cewa haka ne, Allah yana halitta ne ta yadda ya ga dama. In ya ga dama yana iya halitta ba tare da kasancewar an yi mu'amala ta namiji da mace ba, ta karmal kun fa yakun. Allah ya ga dama da ya yi halitta, kamar yadda ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hawwa'u ba uwa daga jikin Adam. To sauran mutane kuma ana samun su ta hanyar mu'amalar aure ta ɗa ko mu'amala ta namiji da mace. To yanzu Allah yana so ya cika wata mu'jiza ta samar da ɗa daga mace ita kaɗai ba tare da namiji ya kusance ta ba. To sai Allah ya zaɓi Maryam ta kasance a jikin a gare ta ne za a yi wannan mu'jiza, saboda zaɓi da Allah ya mata na ɗaukaka ta. Sai ya kasance ta aihi Annabi Isa. To shi ma Annabi Isa muna cikin bayanin abubuwan da ya kasance yana yi na mu'ajizoji. Allah ya sanar da shi kyautata rubutu da hikimar zance, ya sanar da shi Attaura da Injila, kuma ya aiko shi manzo daga cikin ulul azmi minar rusuli zuwa ga Banu Isra'ila. Manzo ne amma zuwa ga Banu Isra'ila, ba manzo ne na kowace al'umma ba, ba manzo ne gama gari ba, sabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. To wannan zai baka mamakin kasancewar waɗanda ba Banu Isra'ila ba sai su koma Kiristoci, har ka gansu a tele suna wa'azi. Sai ka ga bakin mutum ga yana ya zo yana wa'azi, yana Maciye, yana Jan, yana Luk. To shigo ba Banu Isra'il ba, ba abin da ya gama shi da Isra'il, ko ba haka ba? To wannan kaga yana daga cikin mi alhali ko da Banu Isra'ila zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole ne su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ballantana kai da ba Banu Isra'ila. To kaga wannan ya zama abin ga murakkab kenan, bata ne murakkab, bata ne dubul. Kaga wanda ba Banu Isra'ila ba, kamar mutanenmu a Nijar ko a ƙasashenmu na Afirka, kaga wani ya koma Kirista, alhali shi ba gamin shi da Banu Isra'ila, kuma ya ce Kiristanci zai yi, ga Musulunci ya ce ba ya yi. To kaga ya bata sau biyu. Bata na farko shine ko da Annabi Isa yana nan, shi saƙon Annabi Isa bai shahe shi, ko ba mu gane ba. Ballantana Annabi Isa yanzu bayan ya tafi, Annabi Muhammad ya zo sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi Isa ya ce ma a Banu Isra'ila in Annabi Muhammad ya zo su bi shi. Kaga su ma ko da Banu Isra'ila ne, zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam dole su koma abin bisa kan abin da Annabi ya zo da shi na can. To ballantana wanda ba Banu Isra'ila ba. To sai Allah ya kawo, ya bai wa Annabi Isa wasu mu'jizoji wanda gagara koyo ne, ma'ana ya suranta tsuntsu ya busa shi, ya busa shi sai tsuntsu ya yi rai ya tashi, ko ya iske marar lafiya ya shafa shi sai ya yi lahiya, ko ya tayar da matacce. To wannan shine abin da muka karanta a karatu na jiya. Kuma wannan yana tunatar da mu cewa Allah subhanahu wataala cikin hikimominsa zai turo annabi, to sai turo shi da mu'jizojin da suke da Munasaba da yanayin da ya iske. Kaga Annabi Isa lokacinsa likitoci ne suka shahara wajen warkar da mara lafiya. To sai ya zo da abin da ya hina su, shine su duk ƙwarewarsu ba su tayar da matacce, sannan duk ƙwarewar likitancinsu ba su mai da mara gani wanda aka haifa bai gani yana gani, ba su iyawa. Mana suna yin magani mutum ya warke ga wasu cututtuka wanda suka yamma, amma wasu cututtuka ba inda suka iya. To sun ga Annabi Isa bayan ka mutu ma ya ta doka. Ya ce yanzu sai an kai kamar ga an sa cikin abin ga in zamanin Annabi Isa ne, in yazo sai ce ka tashi, sai ka taso. Haka Annabi Musa shi da aka turo shi lokacin da masu sihiri su ne ke tashe a mulkin Fir'auna, to sai aka ba shi abin da gagara koyo ne. Shi yasa masayartan da suka ga wannan ba sihiri ba ne, sai suka yi imani gaba ɗaya. Duk abin da suka yi na sihiri sai Annabi Musa ya warware shi, sai suka ce wanga ba masihirci ba. Shi yasa suka yi sujada, suka yi imani. Hal Fir'auna ya ce yanzu za ku yi imani ban ba ku izini ba? A wani wuri ya tuhume shi, ya ce kenan dama game ta kai ne kuka yi, dama shi ne babban da yake koya muku sihiri. Ya ce ai sai na hukumta ku, zan yanke ku kafa da hannu a saɓe, in cire ku bisa kututturan da binnai. Suka ce wallahi sai dai kai abin da za ka yi, duk abin da za ka yi bai wuce nan duniya. Ba za mu bar abin da ya zo mana na gaskiya ba, mu bi wannan bata da muke a kai, da muke fatan Allah ya yi mana. Eh, faqdi ma anta qad. Kaga imani ya shige su, wanda imanin na a ɗaya rana ne ya shige su, kuma suke wannan maganar. Kai shekarar ka nawa da imani? Yanzu an ce za a yanke ka a yi kaza, da kyar za ka faɗi irin wannan magana. Ha? Amma su nan take sun jima suna sihiri, suna abun ga, suna ji da kansu. Da suka gane gaskiya suka ce kai, sun yi imani. Aka tunzura su, aka ce za a yanke su, za a cire su, suka ce wallahi an daɗe ba a yi ba. Eh, kaji imani ya shiga ko? Kaji tasirin imani. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka turo shi, aka turo shi a zamanin da masu waƙe Larabawa gwanintar tsara zance. Sai Allah ka Qur'ani ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, ya ce su zo da sura, su zo da irin shi suna iya, ba su iya. Aka ce su zo da sura 10, ba su iyawa. Su zo da sura ɗaya, fa atu bi suratin min mithlihi. Anan faɗan ya ƙare, har yau kuma ba su iya kawo. Eh, fa in lam taf'alu kuma walan taf'alu. To a ci gaba da kissar Annabi Isa, sai Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Da yake kun san abin da ya faru game da cewa Annabi Isa, Yahudawa musamman almala'u masu faɗa a ji a garin, an je an yi ta zuga su akan su ɗau mataki akan Annabi Isa, don suna tuhumar shi da abubuwa, suna yi masa ƙarya da ƙazafi, kuma suna jifar shi da cewa wai shi ɗan zina ne, ya zo yana raba tsakanin uwa da ɗa da ubansa, yana ɓatar da mutane, a ɗauki mataki a kansa. To wannan dai har ya kai hukuma suka ɗauki niyyar za su aiwatar da aikin kisa akan Annabi Isa. Shi yasa aka ce a kamo shi mort ou vif, ma'ana ko da rai ko babu rai a kamo Annabi Isa. To lokacin da Annabi Isa ya fahimci a cikin mutanensa akwai wanda sun kafirce masa, ba su yi imani da shi ba, shine falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Sai ya nemi daga cikin mutanensa wane ne zai taimaka min cikin isar da addinin Allah. Ai man a'wani fi da'wati ila Allah wa nusrati dini, ko wa nasr dini, wane ne zai taimaka min Wajen isar da saƙon Allah da taimaka ma addininsa. Qala al-hawariyuna, sai waɗanda ake cewa hawariyun su ne ashabu Isa wa ansaru. Al-hawari shine wanda yake da ikhlasi cikin abin da yake, shine hawari. Hawari shine tsaftataccen abu, kama ana ce ma farin tufa wanda bai da ko zane ko dai hawa, ana kiran shi da hawari. Abu ne wanda ke da tsarkaka. Sai ke neman cikin sahabban shi wane, a'a, sai cikin sahabban shi wanda ake ce ma hawariyun, masu gaskiyar imani daga cikinsu, sai suka daga hannu suka ce nahnu ansarullah, ce mu za mu taimaka maka ka isar da addinin Allah. Shine qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kowane annabi da Allah ya turo sai ya ansa, sai ya zo, sai yana da hawariyawa. Hal annabi yake cewa shi hawarin al'umma shi shine Az-Zubair. Mun gane ko? To hawa ba hawariye shine wanda yake da ikhlasi ko yake da amana akan abin da yake akai. In ya ce kai abokin shi ne, to a zuciyar shi ma kai abokin shi ne, yana iya sadaukar da ransa saboda kai. Su ne hawariyawa. Suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimaka ma addinin Allah, mu za mu kama maka ka isar da saƙon Allah. Sai suka ce, sannan suka ce amanna billahi, suka jaddada imanin, suka ce mu mun yi imani da Allah. Washhad bi annana muslimun, kuma ka shaida da cewa lalle, eh washhad bi anna muslimun, kuma ka shaida da cewa lalle mu musulmi ne. Ga kalmar musulunci suka yi amfani da ita. Da haka duk addini da Allah ya taba turo annaba da shi ba bai da wani sunan ba Islam ba. Inna dina inda Allah islam. Mun yi bayani akan cewa sunan Islam yana da ma'ana amma, yana da ma'ana khassa. Ma'ana amma dukkan addinai da annaba suka yi sunan shi musulunci. Ma'ana khassa addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ma al'ummarsa da shi, wanda shine yanzu addinin da Allah shi kaɗai ne yake karɓa, shine mai suna, shi ma ana ce mishi Islam. Sai kaga sai suka ce washhad bi anna muslimun, ai ishhad bi anna muslimuna lillah bil khudu'i wat ta'a, ka shaida da cewa mu masu sallama ma Allah ne da kankantar da kai da yi masa da'a. Sai suka ci gaba da cewa rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangijinmu mun yi imani da abin da ka saukar mana da shi, wattaba'ana rasul, kuma mun bi annabin da ka turo mana, shine Annabi Isa. Suka ce sun yi imani da Allah, sun bi abin da aka saukar ma annabinsu. Sai suka yi tawassuli da wannan, sai suka ce faktubna mu ash-shahid, dan haka ya Ubangiji ka rubuta mu a cikin wanda ake ce mu ash-shahidun, shine alladhina yashhaduna, alladhina shahidu laka bil wahdaniyya, wanda suka shaidar maka da kadaitaka, cewa da kai kadai ne ka cancanci bauta. To wannan kaga su ne hawariyawa. Sau da dama in kaga kissar Annabi Isa za a kawo maka zancen hawariyawa. Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. A cikin Suratul Ma'ida za ku ga an maido kissar. Idh qala al hawariyuna ya Isa ibn Maryam, ya Isa ibn Maryam, hal yastati'u rabbuka an yunzil. Duk za mu karanta shi insha Allah. Da can cikin Suratul Saf, قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. To wannan su ne hawariyawa masu tsantsar biyayya da da'a da imani da abin da Annabi Isa ya zo da shi. To kaga a koda wani lokaci ba a taruwa a lalace. Kaga an samu makiya suna neman su kashe shi, ga kuma wanda suka sadakar da kansu za su taimaka masa. Ma'ana ƙungiya ta zama nawa kenan? Biyu. Da wanda suka yi imani suna neman su taimaka ma manzon Allah da addinin Allah da ransu da dukiyarsu, ga kuma wanda suka yi kafirci suna so dole sai sun dishe addinin Allah.
Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu kuma illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Saboda huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. To haka duniya ta gada, kowane manzo da Allah ya turo sai da mishi makiya. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin. To aduwwan Annabi Isa suna ƙoƙarin su far masa su kashe shi, su kuma mataimakansa suna ƙoƙarin su kare shi. To sai me ya faru? Sai Allah ya ce wa makaru, su waɗanda suke nema su kashe shi cikin Yahudawa kenan. Ay makara a'da'u Isa min bani Isra'ila wa aradu qatlahu wa addu alwasa'il lidhalik. Su Yahudawan da ba su yi imani da Annabi Isa ba suna ƙoƙarin su kashe shi, don yana daga cikin al'adar Yahudawa kashe annabawa. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, mi suke yi? Fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulun. Kuma wa hasibu Allah takuna fitnatu. Wai duk wannan gani suke in sun yi haka kuma za a ci gaba da zama lahiya. To Annabi Isa ma sun yi yunkurin don su Zakariya su Yahaya duk sun kashe. Yanzu suna son su kashe Annabi Isa, kuma sun yi tanadi, sun yi plan ta yadda za a yi a kashe shi. Shine Allah ke cewa makaru, sun yi makirci, sun tanadi, sun yi shiri na za su hallakar da Annabi Isa. Wa makar Allah, to sai Allah shi ma ya maida musu martani bi an najja Isa anhu, ta yanda Allah ya yi wani kulli ya tseratar da Annabi Isa daga kisansu, ba su kashe shi ba. Mun gane ko? Amma me ya faru? Abin da ya faru shine lokacin da suka gama shiryawa za su kashe Annabi Isa, to Annabi Isa yana cikin wani gida shi da mutum 12. Da aka ji labarin suna nan, sai aka zo aka kewaye gidan, ana neman yadda za a yi a buɗe gidan a kama shi a kashe. Suna cikin wannan sai Annabi Isa ya ce ma wannan mutane wanda yake tare da su, wane ne daga cikinku zai yarda a sanya masa kamanni na a kama shi a kashe, amma a aljanna tare za mu kasance tare a aljanna? Cikin mutanen nan 12 kawai sai wani matashi ya tashi ya ce shi. Sai Annabi Isa ya ga yaro ne matashi ne da ɗan sauran abun ga a ɗan samu da 'yan tsohi-tsohi wanda sun kusa. Sai ce kai zauna ba kai ba. Sai ƙara maimaita tambayar, kowa ya shiru, sai wannan yaron ya ce shi dai. Sai Annabi Isa ya ce to shi kenan, kai ne, kai ne. Sai Allah ya sanya kamanceceniyar kamannin Annabi Isa ga wannan matashi. Shi kuma Annabi Isa akwai wata ƙofa wadda in an yi gida ake barinta don haske da iska su riƙa shigowa. Sai Allah ya ɗauke shi daga wannan ƙofar. Suna buɗewa suka ga yaron nan mai kama da Annabi Isa, sai suka kama suka kashe. Shi yasa a suratul Nisa Allah ke cewa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba. Abin da ya faru shine an kamanta musu shine. Wanda suka kama suka kashe ba Annabi Isa ba ne. Abin da ya faru menene? Bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya daga Annabi Isa zuwa gare shi, ya daga shi yana ta can sama, kuma zai dawo a ƙarshen zamani. To shine Allah ya yi musu wa makar, shine wannan ma'anar wa makar Allah, cewa Allah ya maida musu makircinsu. Kalmar makara da istahza'a ba a jingina ta alal itlaq ga Allah subhanahu wataala, ko ba a yi ma Allah suna da wannan a ce mishi makir, a'a. Tunda shi Allah subhanahu wataala in an ce wa makar Allah, kullum a muƙabalar wani makar ne wanda kafirai suka yi, wa makaru wa makar Allah, wa yamkuruna wa yamkurullah. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kaga sai sun yi ne sai Allah ya maida musu martani.
Dan farawa shine laihi, amma mai da martani kamala ce. Dan yanzu an zo za a cuta maka, sai kai tsarin da zaka kuɓuta. Ai kai ba cuta kai ba, kai dubaru, kai ƙwarewa. To shine wa makaru wa makar Allah. Allah ya maida musu makirci kenan, ta yanda abin da suka tsara bai ci ba, Allah ya kuɓutar da annabinsa. Wannan ya kusa kama da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ko? Da Annabi zai hijira ya yi ha daga Makka zuwa Madina. Ba karanta sira kenan. Ya ne Annabi ya hijira? Kahin ya hijira me ya faru? Ha? Ali radiyallahu anhu ya kirawo ya ce ya zo ya kwanta bisa shimfiɗarsa, kuma ya ba Ali radiyallahu anhu dukkan amanoni da hatta kafirai suke bashi, don suna kiran shi al'amin, suna yaƙin shi, amma sun san da kowa ya kowa aminci. In kana so ka aje abinka ba ya lalace ba, ba ya ɓace ba, sai dai ka kawo Muhammad. Tun kayan a aiko shi da annabta suna kiran shi da al'amin. Falamma ja'ahum bil bayyinati, kuma suka ce sihrun mubin. Amma tun kahin ya zama annabi sun san shine kololuwa wajen aminta. Duk wani wanda ke so ya kai abin shi ya same shi salin alim da ya neme shi, sai dai kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Annabi da zai yi hijira sai kira Ali ya ce ka zo ka kwanta a shimfiɗa ta. Eh, ni zan sullace in barka bisa shimfiɗa ta, kafirai su riƙa tsammanin ni ne a ɗaki. Kuma bayan na ta in ka tashi, wanga na wani ne ka maida mishi, wanga na wani ne ka maida mishi, wanga na wani ne ka maida mishi. Ali radiyallahu anhu kuma ya zo ya kwanta, kuma ya san da neman kashe Annabi ne maki. In kai ne kaka ne ana neman kashe mutum, sai ce ka zo ka kwanta ga gwadon shi. Eh, Ali ko ya yarda, ya zo ya kwance shi kuma ya ta kwana. Eh, saboda imani, ya san da ba abin da bai same shi tunda Annabi ya ba shi labari. To kaga shi wancan na Annabi Isa, kaga shi an kashe shi ko dan an sa mishi kamanceceniya da Annabi Isa, amma shi Ali ba a sa mishi kamanceceniya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa su kafiran da suka falka tun suna kwana, Annabi ya bi ta gaban su ya wuce. Inna ja'alna menene waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Suna nan sai Annabi ya bi gaban su ya wuce, ba su gane shi ba. Suna sai can in suka leka an suka ga mutum a kwance, suke har yanzu yana nan, suna jira. Can suka ga rana za ta yi, suka ce kai, bari mu buɗe mu gani. Suna buɗe sai suka ga Ali ya tashi yana, suka ce kai, ba shi ba ne, ba shi ba ne. To Annabi Isa shi wani matashi aka sanya makamanceceniya da shi, da suka zo suka kama shi sai suka kashe shi. Amma su wayannan wanda a gabansu aka sa mai kamannin Annabi Isa, ai sun san ba Annabi Isa ba ne ko? Su wayancan da suka kashe shi su ne suke tsammanin. To daga baya su ma suna shakka. Wa ma qataluhu yaqina, ba su kasance shi ba, ba su da yaqinin ma shi ne suka kashe. Don akwai wasu alamu da suke nuna kawai ba Annabi Isa ba ne, amma a karin fari sun ɗauka Annabi Isa shine. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Kuma Allah shine yafi kowa kulla tsari na kuɓutar da wani ko kuma ya damki wani in ya tashi damkashi. Idh qala Allah ya Isa, ay mana wallahu khairul makirin. Allah shine wanda yafi kowa ƙwarewa a wajen mai da martani ga makirci. Idh qala Allah ya Isa, ka tuna yayin da Allah ya ce ma Annabi Isa, inni mutawaffika, lallai ni zan, mi za a cewa? Idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika, mi za a fassara da inni mutawaffika? Mutawaffika, a za a amshi ranka.
To wani irin amsar rai ne wannan? Ha? Kenan in a gaba ne. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. Wannan fasara da kuka ba da a gaba ne. Haka wasu masu tafsiri suka ce yana daga cikin zancen da ake juyawa. Maimako a ce inni rafi'uka wa mutawaffika, sai aka ce inni mutawaffika wa rafi'uka, ta yadda za a maido na gaba ya dawo baya a zance, cewa da mutawaffika suna nihin nan gaba, in ya sake sabkowa ƙasa Allah zai amshi ran shi. To amma abin da ya zama zahiri shine mutawaffika lokacin da aka ɗauke Annabi Isa, sai da aka mishi mi, sai da aka amshi ran shi irin yadda ake amsar rai in mutum ya yi kwana, ba amsar rai na mutuwa ba, tunda akwai amsar rai na mai kwana, akwai amsar rai na mi, na mutuwa. Wake da hujja? Ha? Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, wannan mutuwa kenan. Wallati lam tamut kuma fi manamiha kenan. Allahu ya tawaffal anfusa fi manamiha. Wannan to inda zaka gane bambanci, fayumsiku allati qada alaiha al-maut, wannan mutuwa ta dindindin, wa yursilu al-ukhra, sai maido ma wanda aka amshe mare da kwana, maida shi ake. Shi wannan amsa ce temporary, ana amsuwa duk in kai kwana an amshe rai. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. To wannan wafatin ne irin na kwana, dan da ya hau daidai dan windan nan sai ya kwana aka ɗauke shi. Allah ya ɗaga shi can ya ajiye shi a wani mataki a sama ta nawa ne ma yake? Annabi da ya yi Isra'i wa Miraji, da ya yi Miraji ya iske shi a sama ta nawa? Ha? Ta nawa ce iske shi? Ni ma na mance. Almuhim yana sama. Sai ya ce mi inni mutawaffika. To mutawaffika shine zan sanya ka kai barci, wa rafi'uka ilayya, sannan in daga ka zuwa sama, ay minad duniya, zan daga ka daga mi, wa rafi'uka ilayya minad duniya, zan dago ka ka bar duniya ka dawo sama. Wa mutahhiruka, kuma zan tsarkake ka, ay mukhlisuk min alladhina kafaru, zan raba ka da wannan kafiran, zan tsarkake ka daga gare su. Wa ja'ilul ladhina tabauka, kuma ni zan sanya waɗanda suka bi ka suka yi imani da kai, sune wa amanu bika wa fi ma ji'ta bihi min shari'atillah, ko min tabshirin nubuwa, da abin da ka zo musu na albishirin annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ce ma Annabi Musa, Annabi Isa ga abin da zai faru kenan, zai ɗauke shi daga duniya ya maida shi sama, sannan waɗanda ya bari mabiyansa zai ɗaga darajarsu. Shine wa ja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru, wanda suka maka biyayya su za su zamanto sama, su ne masu ɗaukaka akan waɗanda suka kafirce maka ila yawmil qiyama, har ranar tashin kiyama. Kuma wannan haka abin zai kasance ila yawmil qiyama, har ranar tashin kiyama. Na bata enregistrement. To ya ci gaba dai. Waja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Wannan duk wanda suke yi imani da Annabi Isa tun a lokacinsa, to su ne sama ga wanda suka yi kafirci. Sannan kuma bayan zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi imani da Annabi Muhammad su ne suka yi imani da Annabi Isa. Wanda suka ƙi yin imani da Annabi Muhammad su ne suka kafirce ma Annabi Isa. Ba san ko mun fahimci saƙon ba. Tunda Annabi Isa kahin ya tai sai da ya ce wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku albishir zuwan wani annabi, in ya zo ku bi shi, sunan shi Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihr. Amma da annabi ya zo suka ce su ba su yarda ba. To kaga tun daga nan sun tashi daga mi? Daga bin Annabi Isa, sun kafirce masa. Tunda shi ya ce musu ga annabin in ya zo ku bi shi, kuma da ya zo sai suka ce ba su bi. To yanzu sun karɓi magana Annabi Isa ko sun yi watsi da ita?
Sun yi watsi da ita. To shine ila yawmil qiyama, har ranar tashin kiyama, wanda ya ce kiristanci zai yi, to yana jaddada kafirci ne ga Annabi Isa. Wannan karara kenan. Ina ne? Sai ya ce mi? Thumma ilayya marji'ukum, sannan kuma zuwa gare ni za a mayar da ku, ku duka, da wanda suka yi imanin da wanda suka yi kafircin. Ilayya marji'ukum, Allah ce a gare ni za a mayar da ku. Fa ahkumu bainakum, in yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin abin da kuka kasance kuna saɓani da shi na addini. Wannan su ce Annabi Isa annabi ne, wannan su ce a ƙarya ce, wannan su ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Isa ya ba da labari in ya zo su yi imani, wasu suka ce sun yarda sun yi, wasu suka ce ba su yarda ba, aka yi ta saɓani. To Allah ce zai musu hukunci, zai ce wayannan ku kuka yi daidai, ku ta yi aljanna, wayannan ku kuka yi kuskure, ku ta yi wuta. Ba raba gardama ba. Ha? To kaga Allah ya yi hukunci a tsakaninsu ko? Fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. In yi hukunci a tsakaninku, ma'ana in yi shari'a, in ce wanga shi adda gaskiya, wanga shi ne mara gaskiya. Tunda dole sai an samu mai gaskiya kuma an samu maras gaskiya. Dan bai yiwa a ce kowa ya gaskiya, da wanda ya ce ya yarda da Annabi Isa da wanda ya ce bai yarda ba, a ce duka sun yi gaskiya, ko zai yiwu? Da wanda ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bi shi sau da ƙafa, ya bauta ma Allah akan basira da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da wanda ya kiya yake ta bidi'o'i ko yake shirkoki, za a ce kowa ya daidai? Aha. To in ma a nan ba ku yi, mutane ba su tantance ba, suka san wa adda gaskiya wa adda rashin gaskiya, to Allah zai ɗauki wani wannan a ranar tashin kiyama, ranar da za a tattara kowa a gabansa. Sai a yi hukunci a ce to fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Shine Allah ce thumma ilayya marji'ukum fa ahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. To tun a nan sai ya ba da sakamakon wannan raba gardamar, ya ce fa ammal ladhina kafaru. In an raba gardamar, fa ammal ladhina kafaru fa u'adhibuhum adhaban shadidan fid dunya wal akhirah. Su waɗanda game da waɗanda suka yi kafirci, to fa u'adhibuhum azaban shadidan, su za a musu azaba ne mai tsanani fi duniya, tun daga nan duniya za a fara kuma, wal akhirah, kuma a ranar tashin kiyama za a ci gaba da yi musu azaba. Wa ma lahum min nasir, kuma ba su da wanda zai kuɓutar da su daga azabar Allah. In Allah ya kama zai yi musu azaba, ba wanda zai zo ya cece su, ya ƙwace su. Sai Allah ce wa ammal ladina amanu, amma su waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi ayyuka na ƙwarai, fayuwaffihim ujurahum, sai Allah ya cika musu da ladaddakin su. Za su yi rayuwa mai kyau a duniya, sannan su samu lada a lahira kenan, su ta yi aljanna. Sai Allah ce wallahu la yuhibbu zalimin, lalle Allah baya son azzalimai. Lalle Allah baya son azzalimai. Alkafirin wasu yu'aqibuhum, su ne kafirai, su ne tantagaryar zalimai. Wal kafiruna hum zalimun. To wannan Allah zai musu azaba, zai musu uquba. Sai ce zalika, ka karanta wannan?
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Ya isa. Zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikril hakim. Wannan labarai da muke baka muna karanta maka shine daga ayoyi da kuma alqur'ani mai hikima. Ma'ana wadh-dhikr ai shine alqur'an. Ya ayyuhal ladhina nuzila ilayhi adh-dhikr. Kamar yadda kafirai suka kira annabi suka ce ya kai wanda aka san sabkar mu ambato, ma'ana alqur'ani. Kamar za su faɗi abin gurin suka ce innaka lamajnun, lalle kai mahaukaci ne. Azzikr wal qur'ani dhikr. To Allah, alqur'ani ana kiran shi azzikr. Shine Allah ya ce zalika natluhu alayka, wannan muna karanta maka shine. Zalika natluhu alayka min alayat, wannan labarai da muke karanta maka yana daga cikin me al'ayat, ayoyi kenan, wa zikril hakim, da ƙur'ani mai cike da hikima, wanda ke cike da hikima da hukumce-hukumce na adalci da labarai na gaskiya kenan. Sai Allah ya ce inna mathala Isa inda Allah. Ba su sun rude ba dan a Annabi Musa ba da uba ba, sun rikice. Annabi Isa dan kasancewar an haife shi da ta hanyar uwa babu uba, sai mutane suka rude, wasu suka mishi jafa'i, wasu kuma suka yi guluwi. To menene abun rudu a nan? Sai Allah yake cewa menene abun rudewa? Ai inna masala Isa inda Allah, ai a wurin Allah misalin Isa ka masali Adam, ai kamar misalin Adam ne. Shi Adam ya aka halicce shi, khalaqahu min turabin, Allah ya kwaba laka da hannuwan shi, ya suranta annabi Adam, ya busa masa rai, ya ce kun, sai kasance mutum gashi. Ina uban annabi Adam, ina uwar annabi Adam? Babu. To babu uwa babu uwa, Allah halitta bata gagare shi ba. Shine yanzu har an samu uba kuma abin sai ya gagara. Shine inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama. Sai malamai suke cewa wannan min babi aula ma shi annabi Isa ya dama dama tunda akwai uwa. Eh, shine ma kamar shine bai kamata ya ba da mamaki ƙwarai ba. Inda mutum zai zama Allah ko dan Allah dan bai da uwa ko dan bai da uba, shi annabi Isa kawai uba ne babu, akwai uwar. To inda wannan zai sa ya cancanci kasancewa dan Allah, to annabi Adam da ya riga shi, tunda shi babu ma uwar, ko ba haka ba? Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama. Abinda ya kamata ku sani shine lalle shi misalin annabi Isa kamar misalin annabi Adam ne wajen halittarsa. Saboda annabi Adam Allah ya halicce shi ne ta me? Da hannunsa ya ce masa kun fayakun, ya ce kasance sai kasance. Sai Allah ya ce alhaqqu min rabbik, gaskiya daga Ubangijinka ne. Yace hadha huwa alqawlul haqq fi qissati Isa. Kamar Allah yana ne wannan magana da Allah ya baka, wannan labarin da Allah ya baka shine gaskiya a game da al'amarin Annabi Isa. Duk sabanin wannan to ba gaskiya ba ne, tunda fa ma za ba'da al-haqq illa ad-dalal. Bayan gaskiya babu wani abu in ba bata ba. Wannan labari na Annabi Isa shine labarin gaskiya, ga yanda aka halicce shi, kuma a wurin Allah ba komai ba ne. Tun daga Adam ma an halicce shi babu uwa babu uba, ga Hawwa an halicce ta babu uwa. Don haka abun gaskiya gaskiya shine abin da Allah ya ba da labarin shi. Fala takun minal mumtarin. Don haka kakka tsaya kana wani shakka, Kalka zamanto cikin masu kwankwanto, almutashakkikina fi anna hadha huwa alhaq, wa dhalika tathbitan lirrasul. Wannan yana tabbatar da annabi cewa kar ya tsaya na bata kan ya bata ma kanshi lokaci akan masu cece kuce bisa kan Annabi Isa. Wannan ga gaskiyar magana, duk wani sabanin haka kar ma ya bata lokaci a sama, ba gaskiya ne ba. Faman hajjaka fihi, game da wannan duk wanda ya ja in ja da kai game da sha'anin Annabi Isa a cikin Kiristoci kenan, cikin al'amarin Musa, Annabi Isa. Shi yasa suka ce wannan ayoyi sun sauka ne game da mutanen Najran. Wasu Kiristoci ne 'yan Najran suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suke ta jayayya da Annabi game da Annabi Isa, game da al'amarin Annabi Isa. A sanadinsu ne Allah ya saukar da kusan rabin suratu Ali Imran. Annabi ya zo karanta musu, kuma a ƙarshen wannan kisar sai Allah ke ce masa wannan shine gaskiya, kuma in ba su yarda ba ma akwai abin da zai faru, shine za a yi mubahala. Bayan Annabi ya ba su labari sai suka tsaya suke ta wai suka suna nuna ba su yarda ba. To sai Allah ya ba da solution in sai ce faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, duk wani da ya ja in ja da kai bayan wannan labari na gaskiya da aka saukar maka, wannan ilimi da ya zo maka, to idan ba su yarda ba bayan duk wannan bayanan da aka yi, wai wani ce shi bai yarda ba Annabi Isa dan Allah ne ko shi ma Allah ne, ga kuma bayanai duk an yi, tunda ka san wani duk bayanin da za ka yi ba zai yarda ba. Tunda kaga Annabi ma yayi bayani, Qur'ani ne fa yake bayani, yake bayani, kawai suka ce ba su yarda ba. To sai Allah ya ce to duk wanda bai yarda ba, faqul, ka ce musu ta'alau, ha? Ka ce musu duk ku zo, duk wanda bai yarda ba ku zo, ba kuna kan gaskiya ba, kuna ganin ku adda gaskiya, mu muna ganin mu adda gaskiya, to yanzu abin da zai raba mu da gardama, abin da zai raba mu da gardama, ta'alau nad'u abana'ana, ku zo mu kirayo diyanmu, wa abana'akum, kuma ku kirayo diyanku, wa nisa'ana, mu mu kirawo matanku, matanmu, wa nisa'akum, kuma ku zo da matanku, wa anfusana, mu mu zo da kanmu, wa anfusakum, kuma ku zo da kanku, thumma nabtahil, sai mu abin da ake ce ma mubahala shine mu roki tsinuwa akan mai ƙarya. Duk kowa ya tattaro da shi kanshi da matan shi da iyalan shi, a gama su wuri guda, sai a ɗaga hannu a yi addu'a a ce Allah tsine mu mai ƙarya. Wannan shine ake cewa mubahala. To wannan mubahala akwai lokacin da ta halatta in ana rigima, an kai an kai, kowa ya tsaya akan inda yake, aka kasa gane bakin zaren, to ana iya ce to tunda ba ku yarda ba, mu mun ce kaza, ku kun ce, to a zo a yi tsinanne ya ko mene ne? Tsinene ne ya ko a yi tsinuwa, mu roki tsinuwa akan mai ƙarya. Shine thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin, sai mu roki la'antar Allah akan maƙaryaci, wanda ya ƙarya Allah tsine masa albarka. To akwai hadisi da ya tabbata daga Huzaifa, ya ce wasu mutane su biyu daga mutanen Najran, ɗaya ana ce masa Al'aqibu, ɗayan kuwa ana ce mishi Al'asayyidu, sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna so su yi tsinuwa tsakaninsu da Annabi. Da aka saukar da wannan ayar, wasu biyu suka hito suka ce su sun zo a yi tsinuwar da su. Game da wannan labari na Annabi Isa. To ashe akwai ɗaya daga cikinsu shi ya gane sun san ba su da gaskiya, kawai turji ne suke. Sai ɗaya ce wa ɗan uwansa, kada ka yi wannan aikin, wallahi idan ya zamanto annabi annabi ne da gaske, sannan muka yi tsinuwa tsakaninmu da shi, to da mu da zurriyanmu ba za mu rabauta ba har abada. Daga nan sai suka fasa, suka nemi sulhu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan za su ba da abin da ya nema na jizya da dukiyar sulhu.
Da har za su yi tsinuwar, sai wasu masu hankalin suka ce wallahi kalku, eh, inda annabi ne ba kwakwashe lahiya ba. Wannan shine ya faru lokacin da Abu Lahab ko Abu Jahal ya iske Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujada, yana ruku, yana sujada a bakin Ka'aba. Bayan ya kare yake cewa wallahi in ya sake, yake ce ma Annabi duk da ya sake yana wannan duke-duken sai ya taka wuyansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk in ya kuskura ku yayi sai an aiko mala'iku sun yi kace-kace da shi. To haka su ma wayannan 'yan Najran inda sun yarda sun yi wannan mubahala to da ta kare musu. To sai suka fasa, suka ce ba su. Sai aka yi sulhu, za su ba da jizya. Sai Allah ya ce inna hadha lahu qasasul haqq. Wannan lallai wannan kissa da aka karanta maka ita ce kissa ta gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, kuma babu wani abin bauta bisa gaskiya sai Allah. Dan haka Annabi Isa ba Allah ba ne. Wa inna Allah lahu al-azizul Hakim, kuma Allah shine mabuwayi mai hikima fi mulkihi al-ghalib alladhi la yughlab, shine wanda mai rinjaye wanda ba a rinjayarsa, mai hikima wanda yake abin da ya so da hikimarsa, wanda yake da gwaninta, ai fi ahkamihi wa af'alihi, wajen hukumce hukumcensa da ayyukansa. Sai ya ce fa in tawallau, idan suka kiya da ya kamata mu dakata, inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah shi yafi mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.